Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 53. Kallon kanta yi, duk da akwai hula a saman kan, sannan ta ɗora ɗan kwali. Ya ce, "Ki rage gashin ne?" Dariya Kalisa ta yi bayan ta tuno yadda ya ce ta rage gashin kanta da daɗewa, kuma da gaske yake. Ta ce, "Eh, na rage." Ya ce, "Da gaske?" Ta gyaɗa masa kai tana kallon sa. Ya ce, "To in gani." Sun da kanta ta tana murmushi, ta ƙi ce masa komai. Ya ce, "Ko ba za ki nuna min ba?" Ta ɗan kalle sa da ce, "To saboda me zan nuna maka?" Ya ce, "Saboda in tabbatar da gaske kike." Ita dai bata fasa murmushin da take ba. Can ta ɗanyi baya da hulan kanta. Ta ce, "Ka gani?" Yana kallon gashin gaban kanta mai sheƙi da baƙi, a hankali ya ce, "Ban gani ba." Dariya ta ce, "To ai shi kenan." Ya ce, "Ba za ki nuna min ba kenan?" Shiru tai tana kallon sa kamar yadda ya kafe ta da ido. Bayan wasu 'yan sakanni ta cire hular kanta. Duk gashin suka sauka har kusan gadon bayanta. Miƙewa jiya yana kallon gashin cike da yabawa. Baki ne ga cika ga tsayi. Hannunsa ya kai kan gashin yana taɓawa, ya kasa yadda cewa wannan gashin ta ne da gaske. Kalisa ta zaro ido ta koma baya da sauri ganin abin da ya yi. Iris ya rage ta faɗa saman center table ɗin bayanta. Ya yi saurin riƙo ta yana kallon ta babu ko ƙiftawa. Ya kai goshinsa saman nata, murya can ƙasa ya ce, "Gashin ki yana da kyau, Halisa. Ya min kyau." Gaba ɗaya Kalisa ta dabirce tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Aka danna bell ɗin gidan. A lokacin ya dawo hayyacinsa, ya maza ya sake ta. Dukawa ta da sauri, zuciyarta tana bugawa, ta fara neman hularta. Shi kuma ya nufi ƙofar falon ya buɗe. Safiya ce tsaye a bakin ƙofa, ta gaishe sa tana washe baki. Ya amsa yana mai mata da murmushin ya juya. Mukullin motarsa kawai ya ɗauka ya fita daga gidan. Safiya ta zauna akan kujera tana kallon Kalisa da mamaki ta ce, "Ya na ganki da kama a dabirce? Shi ma housemate ɗin nawa kamar yaƙi kawai yake yi min. Kuma har ya fita." Kalisa ta miƙe ta ƙi yadda su haɗa ido da Safiya ta ce, "Ban gane a dabirce ba. Bakin ce da Aslam zaki zo ba? Me yasa baki zo da shi ba?" Kicin Kalisa ta nufa, Safiya ta bi ta da kallo har ta shiga ciki. Sai kuma ta bi falon da kallo ta ce, "Ko dai na katse wani abin ne?" Bayan Kalisa ta fito kicin ɗin da plate a hannunta da cup ɗin shayi, still ta yadda ta haɗa ido da Safiya. Ta fara buɗe breakfast ɗin da ta siyo mata. Safiya ta ce, "Gobe ne tafiyar taku?" Kalisa ta ce, "Eh, insha Allah." Safiya ta ce, "Ni ya Musti ya ce in bari next week dukan mu za mu je Najeriya ɗin daga talalliyar matarsa." Kalisa ta fara cin fries ɗin da ta zubo a plate. Ta kalli Safiya a karo na farko ta ce, "Sako mu ci. Sai yanzu zan yi breakfast." Safiya ta ce, "A'a. Ni na yi tun ɗazu." Kalisa da bata sake ce mata komai ba, ta ci gaba da cin fries ɗinta. Safiya sai kallonta take yi, a ranta ko cewa ta yi, yaushe housemate ya lalace haka? Har yake neman gantalar mata da ƙawarta da ko hannunta ba ta yadda namiji ya taɓa. San bata gane wannan birkicewar da ƙawarta ta yi ba. Kadda kiss ɗin ta yi. Dama ta kamar lip gloss a lip ɗinsa. Ko romancing ɗin ta yi, ta kalli Kalisa ta ce, "To kallo kuke yi a falon ne kuka kashe tibin da na zo?" Kalisa ta wani kalle ta sai kuma ta ce, "Ni fa wallahi yanzu nan na sako downstairs tun da gari ya waye. Ba ki ga breakfast ɗina akan center table ba? Sai yanzu na ɗauka, yanzu nan na sako fa." Safiya sai kallon ta take ganin a dabarce take duk bayanin nan. Can ta taɓi baki ta sauka ƙasa kusa da ita. Za ta fara cin fries ɗin ita ma. Kamshin turaren housemate ne da ke hancinta daga jikin Khalisat. Safiya ta yi tagumi tana kallanta, amma bata dai ce komai ba. Can ta ɗau fries ɗin ta fara ci. A ranar Safiya bata yadda ta koma gida ba. Ta kira ya Musti ta lafta masa ƙarya wai Khalisat na kwance ba ta da lafiya. Har da bawa Khalisat wayar ya yi mata sannu. Ita kanta Khalisat ta ji daɗin kwanan da Safiya za ta yi a gidan. Saboda ita kanta a razana take da abin da ya faru yau da safe. Safiya na zaune a gefen gado a ɗakin Khalisat, ta yi tagumi tana kallon Khalisat da ta gama shiryawa. Ta ɗau caja ɗinta ta saka a backpack ɗinta. Har ta manta shi. A hankali Safiya ta ce, "Shi kina yanzu dai tafiya za ku yi ku banni a ƙasar nan." Kalisa ta ce, "To bakin ciya Musti ya ce next week za ku taho ba? Nan da 'yan kwanaki ne fa next week ɗin." Safiya ta taɓe baki ta miƙe ta ce, "Ai shi kenan. Kafin nan da next week ɗin ai kaɗai ci ya min illa, Khalisat. Babu ke babu housemate, ga AJ ma ya tafi. Ba da wanda ya rage min a ƙasan nan kenan." Khalisat ta kashe komai na ɗakinta, sannan ta ɗau ƙaramin mayafinta suka fita. Tun da ke jiransa a waje, bayan sun sako downstairs Safiya ta ce, "Ya kai luggage ɗin mota ne gaba ɗaya?" Khalisat na kashe duk wani abu da ke kunne na wuta ta ce, "Tun da zai fita da su ai." Safiya ta wani taɓe baki ta ce, "Sai wani rawan jiki kike yi zaki tafi Najeriya kamar irin ni ma ba zan zo ɗin nan ba." Dariya Kalisa ta ce, "Ban gane rawar jiki ba. Dan Allah mu fita, tun da zafi yake garaje na jiran mu." Safiya ta ce, "Da AJ ne da ya cika mu da bala'i yanzu mun gigice. Ai housemate akwai haƙuri." Aka suka fito daga apartment ɗin suka gansa zaune a mota yana danna wayarsa. Ya fi minti 35 a mota yana jiran su.
Ya buɗe motar ya sako yana kallon su har suka ƙaraso inda yake. Sannan ya ce, "Kin gama shiryawan?" Kalisa ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Okay, bari yi order ɗin ride. Dama ina son ku ɓata duk lokacin da za ku ɓata ne, kan ajiye direban Uber ɗin yana jira." Safiya ta ce, "To mu shiga motar mu ɗan yi hirar ban kwana kafin ni ma in zo Najeriya ɗin ya je." Murmushi je ya buɗe musu back seat. Safiya ta shige, ita dai Kalisa na tsaye bata shiga ba. Ya kalle ta ya ce, "Ba za ki shiga ba?" Ba tare ta kalle sa ba ta yi murmushi ta girgiza masa kai. Hakan ya saka shi ma bai shiga motar ba. Ya gama order ɗin ride ɗin da wayarsa, sannan ya jingina da motar yana kallon Safiya. Ya ce, "So, me plan ɗinki in kin koma Najeriya?" Safiya ta gyara zama ta ce, "Ni dai da za a banni a gidanmu ina son in je masarautar ku ziyara. Dama ban taɓa shiga kowane emirate ba a Najeriya." Jiya dariya ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Wallahi, kuma gashi bamu da 'yan uwa kwata-kwata a Bauchi. Kalisa ce dai kanwa babanta ke can. Amma ita ma bata taɓa zuwa ba ta ce min. Sai dai ko in yi ƙarya in ce Gombe zan je biki. Dan akwai cousin sister ɗita an kusa bikinta. Kawai dai ba ma shiri da ita ne. Kuma ban yi niyyar zuwa bikin ba. Amma tunda na ji an ce Bauchi da Gombe maƙota ne, kawai sai in fake da bikinta in je masarautar ku. In gaida mai martaba in dai ba za a kore ni ba." Tana washe baki ta ƙare maganar. Ji da murmushi kawai yake. Kalisa dama juya musu baya ta yi don ta gaji da halin Safiya. Jiya kalli Kalisa da ya ce, "Kuna da ‘'yan uwa a Bauchi dama?" Kalisa ta ce, "A'a, ni ban taɓa gaya mata haka ba. Ba wanda muke da shi a Bauchi." Safiya ta ce, "Kai haba, na kin ce Anti Murja a Azare take." Babu yabo ba fallasa Kalisa ta ce, "Ni ban ce miki haka ba, Sofi." Safiya ta ce, "To ni muna da ‘'yan uwa a Gombe. Ga ‘'yar uwata nan ma za ta yi aure a can." Jiya ce, "In dai zaki je bikin wannan ba matsala bane insha Allah. Zan kawo ki har masarautar mu." Ta ce, "Har mai martaba zan samu gani?" Yana murmushi ce, "Insha Allah. Zan kai ki har gabansa." Ya ɗan kalli Kalisa da ta ƙagu Uber ɗin ya zo, ko Safiya za ta haƙura da surutan haka. Ya ce, "Ina makullin apartment ɗin?" Kalisa ta miƙa masa ya amsa. Ya ce, "Bari in duba kayan wuta ko akwai wanda kuka kunna ba ku kashe ba." Daga haka ya nufi cikin apartment ɗin. Kalisa ta leƙa motar tana kallon Safiya ta ce, "Kin za hakan daidai ne kice za ki je masarautar su ziyara?" Safiya ta ce, "Ban gane ba, wani mugun waje ne ce zan je? Ai ba wani abu bane a ciki. Ke ma in za ki shirya kawai mu je, sai mu fake da bikin Karima. Balle ni na san denying kawai kika yi. Amma kin taɓa ce min Anti Murja ku a Bauchi take. Haba, ai kamar excursion ne wannan zamu je, ba wani abu ba. Ke duk abin wayewa kin yi hannun riga da shi. Har Yankari Game Reserve zan je wallahi ni dai idan mun je masarautar tasu. Su ma kuma za su ji daɗi idan na je. Har AJ zai yi mamaki ya ji daɗi kuma. Ni dai gaskiya dama ce wannan in ta samu." Kalisa bata sake ce mata komai ba, ta koma can ƙarshen mota. Ta tsaya tana ƙara mamakin ta. Ita dai duk wani harkan karanci ta iya. Je yana fitowa sai ga Uber da ya oda ya iso. Har airport Safiya ta masa rakiya. Sai da je ya jira ta samu lift da zai mai da ita gida, sannan ya bata $1,000. Da farko kin amsa dai ya ce, "Come on Safiya, na taɓa baki kuɗi ne? Ba zan ji daɗi ba idan baki amshi wannan ba." Tana ɗan murmushi ta amshi kuɗin, sannan ta masa godiya. Ta ce, "Allah ya kai ku lafiya. Ni ma insha Allah ina nan zuwa ranar Litinin. Ko bai banda ba zan gudu da izinin Allah." Jiya ya dariya ya ce, "A'a, gwara dai ki jira ya baki Safiya. Kar ki gudu." Safiya ta juya ta kalli Kalisar da ke kallanta, don har ta fara missing ƙawar ta. Rungume ta Safiya ta ce, "Safe trip ƙawata. Allah ya kiyaye hanya." Murmushi kawai Kalisar ta cikin sanyin murya ta ce, "Amin. Thank you so much, Sophie." Safiya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Kuma saura ki kunyata ne sakin jikinki da shi idan kun shiga jirgin. Ko abinci aka baku ki tabbatar kun ci tare. Haka masoya suke yi idan za su yi tafiya tare. Dan na san dai kusa da kusa zai siya muku tiket ɗin. Kin dai gane me nake nufi." Kalisa ta tura ta tabar wajen tana murmushi. A haka suka shiga cikin airport ɗin, Safiya kuma ta koma gida. Handbag kawai Kalisa take riƙe da shi za su shiga jirgi, don hatta backpack ɗinta sai da je ya karɓa ya riƙe mata. Bai bari ta ɗauki komai ba. Jiran kusan mintuna 30 kawai suka yi departure lounge kafin suka yi boarding. Su ne kuma farkon boarding ɗin jirgin, kasantuwar ticket ɗinsu business class ticket ne. Kamar yadda Safiya ta yi guessing, seat ɗinsu kusa da kusa ne. Ita da Kalisa tun abin da ya faru jiya da safe har yanzu ta kasa sakin jikinta. Wani irin kunyarsa take ji. Ko kallonsa ba ta iya yi ko yana yi mata magana. Bayan duk an gama boarding jirgin, ta buɗe handbag ɗinta ta ciro wayarta. Za ta ajiye ma Aunty Farida message ta ce za su taso. Don ta ce mata ta gaya mata idan za su taso ɗin. Bayan ta tura message ɗin, ta ɗaga kai ta ɗan kalli Jay, ta ga kallon ta yake yi kamar ya samu TV. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta. Yi ƙasa da murya ya ce, "In ta ki saka seat belt?" Ta girgiza masa kai ba tare ta kalle sa ba. Ta saka seat belt ɗinta don tashi jirgin zai yi. Suna ɗagawa sararin samaniya Kalisa ta bige da bacci.
Dan dama surutu da zantuttukan Safiya bai bari ta yi bacci da wuri daren jiya ba. Sai da suka kai ƙarfe 3:30 na asuba Safiya na bata labari, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Suna idar da sallah asuba kuma wai yunwa take ji, su je kicin su yi girki. Haka ta hana ta dan baccin safen da take yi ma. Da safe kuma jiya fita da su tsarabar shopping ɗin da Kalisa za ta kai gida. Ya yi ma har Safiya ma shopping ɗin. Kuɗi sosai ya kashe musu a wajen, daga nan kuma suka tafi gidan abinci mai tsada suka yi lunch. Sai kusan yamma suka dawo gida. Suna dawowa kuma sai shirin tafiya airport. Jiya na ganin Kalisa ta fara bacci, ya miƙe ya ƙarasa kusa da ita ya kwantar mata da seat ɗin a hankali yadda za ta zama comfortable ta yi baccinta. Ta buɗe ido a hankali tana kallon sa, murmushi ya saka mata yana kallon ta. Ta mayar da idonta ta limshe, ya koma seat ɗinsa bayan ya tabbatar ta kwanta sosai. Haka ya dinga kallon ta tana bacci kamar an ba sa gadinta. Ko da Kalisa ta farka bayan wasu 'yan awanni, ta ga ya rufa mata blanket ɗin da airline ɗin suka yi providing ma business class passengers. Ta ƙara gyara kwanciya ta ci gaba da baccinta. Bayan wasu awanni ya tashe ta daga baccin ta ci abinci, ta ce masa ta ce, "Ba na jin yunwa." Daga haka ta koma ta kwanta. Shi dai kallon ta kawai yake. Karfe 6 da 'yan mintuna na asuba suka sauka a airport ɗin Abuja. A cikin airport ɗin suka jira next flight ɗinsu zuwa Kano, wanda ƙarfe 7 na safiya ne flight ɗin. Tun ba su ƙaraso Najeriya ba suna ƙasar da suka transit, ya sa a siya musu ticket ɗin kafin su ƙaraso. Khalisat da ke ta kallonta ta jira har ya gama yadda yake, wanda da alama da mamansa yake magana. Yana ɗaga kai ya kalle ta, a hankali ta ce, "Gidan da ya Junaid ya taɓa kai ni a nan Abuja gidan ƙanwar babarsa ne?" Jiya ya ce, "Ammi?" Kalisa ta gyaɗa masa kai, Jiya ya ce, "Gidan ƙanwar babarsa ce tun ta ƙuruciya. Tun da mahaifiyarsa ta rasu take kula da shi. Har hutu mai martaba yana bari ya je a wajenta lokacin da yana ƙarami. Abuja take da mai gidanta kafin suka taso suka dawo Abuja 'yan shekarun baya. So wannan kamar mahaifiya take a wajen shi, yana kuma bata girma sosai." Sosai jikin Kalisa ta yi sanyi, ta tuna irin yadda Ammi ta ja ta a jiki, kamar ta taɓa sanin ta lokacin da ta sauka a gida. Ta kalli Jiya a hankali ta ce, "Gaskiya tana da kirki sosai." Jiya ya murmushi ya ce, "Tabbas. AJ baya wasa da lamarinta. Ko abu zai yi idan ta hana sa ya hannu. In kuma ta ce ga yanda za a yi, to hakan za a yi. Duk da yana son kakanmu ma, amma kuma ita baya jin maganarta." Kalisa ta ce, "To kana da namba ɗin Intisar ɗin Ammin?" Jiya ya ce, "A'a, ba ni da lambar ta. Sai dai AJ." Kalisa ta ce, "Please ka amso min a wajensa. Da a ci flight ɗinmu zuwa Kano ba na yanzu bane ba ma da na je gidan in gaishe ta." Jiya ya murmushi ya ce, "Da na san zaki je ai da na ce ai mana booking ɗin ticket ɗin yamma. Da sai in kai ki gidan ku gaisa." Kalisa ta langwabar da kai tana kallon sa, ya ce, "Ko in yi cancelling ticket ɗin kawai?" Ta zaro ido, sai kuma ta yi murmushi ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ba haka nake nufi ba." Ya ce, "To ya kike son aiki? Ranki ya daɗe." ‘Yar dariya ta ce, "In ka amsa min nan ba wajensa sai in kira Intisar, daga nan sai ta ba Ammi wayan mu gaisa." Jiya ya ce, "Okay. Zan ce turo min lambar idan muka isa Kano insha Allah." Kalisa ta ce, "Yana Kanan ne ko yana Bauchi?" Jiya ya ce, "Yana Bauchi. Bai tsaya a Kano ba." Kalisa ta langabe kai ta ce, "Da ma ya auri Intisar kawai saboda mahaifiyarta. Tunda shi kamar ɗaya yake a gurinta, ita ma kuma ya ɗauke ta a matsayin mahaifiyarsa. Kuma Intisar ɗin ba ruwanta, wallahi ina son ta, za ta zame masa mace ta gari. Tana da kirki sosai, kuma ga ta kyakkyawa." Jiya dariya ya ce, "Ko?" Kalisa ta ce, "Allah." Jiya ya ce, "To ko zaki ba sa shawara?" Kalisa ta waro ido ta ce, "Kai dai da yake brother ɗinka ka ba sa shawara. Zai samu nutsuwar zuciya sosai idan ya aure Intisar." Jiya na murmushi ya ƙasa da murya ya ce, "Kamar yadda zan samu peace of mind idan na aure Halisa ba?" Rufe fuskar ta da sauri tana murmushi. Shikenan kuma ta katse hirar dan bata yadda an ci gaba da hirar ba. Ya so a ce sun ci gaba da hirar dan yana jin daɗin hirar da ita. Barin idan ta sake jiki. Har wani nutsuwa yake ji a ransa. Dan dai ta ci gaba da magana ya ce, "Yanzu dai ba za ki biyo ƙauye ku zo masarauta ba ko?" Kalisa ta dariyar da bata yi niyya ba ta ce, "Wai kika yadda da maganar Sofi?" Jiya ce, "To ai ita da gaske take." Sanda tana maganar da gaske take, Kalisa ta ce, "Na san ma ba za a bari ta je bikin da take cewa a Gombe ba, balle har ta je Bauchi. Mahaifinta fa yana da tsanani." Jiya ya ce, "Amma gaya min gaskiya, kuna da ƴan uwa a Bauchi kamar yadda ta ce?" Kalisa ta ɗaga manyan idanuwan da ta kalle sa. Murmushi ta girgiza masa kai alama a'a. Ya ce, "Ban yadda ba. Tunda Hasafiya ta faɗa haka ne. So me yasa kike ɓoyewa, Kalisa?" Kalisa ta yi shiru bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Ƙanwar mahaifina ce a can wacce suke uba ɗaya, amma a ƙauye suke. Nene ce ta riƙe ta, don tun tana ƙarama babu ta rasu." Jiya ya ce, "A ina kenan a Bauchi?" Kalisa ta ce, "Ni ma ban sani ba wallahi."
Ya ce, "Baki taɓa zuwa ba kenan?" Kalisa ta ce, "Ban taɓa zuwa ba. Amma Anti Farida da su umman mu suna zuwa idan ya kama. Step mother ɗina ma kuma duk suna zuwa." Jay ya ce, "Amma ita ta Bauchin ba ta zuwa Kano?" Kalisa ta yi shiru, sai kuma a hankali ta ce, "Tana da yarinya mara lafiya wacce tunda aka haife ta ba ta tafiya, kuma ta fi shekara 14. Saboda yarinya ya saka ba ta zuwa ko ina. Tunda ba za ta iya tafiya da ita ba saboda yanayinta. Kuma ba mai kula mata da ita kamar yadda ita za ta yi." Jay ce, "Allah sarki, Allah ya ba su ikon cin jarabawa." Kalisa ta ce, "Amin." Bayan wasu 'yan mintuna suka yi boarding ɗin jirgin da zai tashi zuwa garin Kano, wanda shine jirgin farko da zai tashi zuwa Kano a rana. Duk da farin cikin da Kalisa take yi za ta je gida ta ga ummanta da Anti Farida da 'yan uwanta, har ma da babanta. Amma a ƙasan zuciyarta a tsorace take, don bata kuma san me za ta tara a wannan karan ba, ko kuma me zai faru zuwan ta Kano. Da ta tuna tashin hankalin da ta tara zuwanta na ƙarshe tare da AJ, sai ta ji faɗuwan gabanta na tsananta. Bayan jirgin ya tashi, Jay da ke lura da ita don kusa suka zauna, ya ce, "Halisa." Juya ta ta kalle sa, yi ƙasa da murya ya ce, "Me ya faru?" Ta yi murmushin ƙarfin hali ta girgiza masa kai, ya ce, "No Halisa, gaya min. Na gaba ɗaya kin shiga damuwa lokaci ɗaya." Sauke idan da ta jikinta ya yi sanyi, ganin yana jiran amsar ta. Ta kalle sa a hankali ta ce, "Kawai na ji gabana yana faɗuwa ne. Ban san me zan je in tara a gida ba wannan karan." A hankali Jay ya ce, "Babu abin da zaki tara sai alkhairi insha Allah. Ki kwantar da hankalinki dear." Sosai ta ji hankalinta ya kwanta da kalamansa. Ta yi murmushi ta ce, "To, na gode." Hannunsa ya saka a nata, shi ma yana murmushin yana kallanta. Ta zame hannunta da sauri ta wani kalle sa. Kashe mata ido ya ce, "Ashe idan kina bacci kyau kike karawa." Zari ido ta yi jin abin da ya ce, yana murmushi ya ciro wayarsa. Ya shiga videos ɗin da ya mata kashi-kashi tana bacci. Buɗe baki ta cike da mamaki tana kallon videos ɗin da yake playing. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Inna lillahi, ni dai wallahi ka goge." Murya can ƙasa ya ce, "An ƙi." Sun sauka garin Kano ƙarfe 8 bai ƙarasa ba na safiyar. Motar da zai ɗauke su har ya iso airport ɗin yana jira. Bayan direban ya saka luggage ɗinsa a boot, Jay ya buɗe ma Khalisat back seat. Ta shiga tana ta murmushi cikin sanyin murya ta ce, "Thank you." Murmushin ya yi mata shi ma, ya buɗe front seat ya shiga. Kalisa tana ƙoƙarin ta ƙarfafa kanta kamar yadda Jay ya ce mata, har suka ƙarasa gida. Amma dai tana cike da farin ciki, har ila tana cike da tsoro. Suna isa direba ya parking daidai inda Jay ya bashi umarni. Kalisa ta sauke ɓoyayye ajiyar zuciya. Jay ya juya ya kalle ta. Ta yi murmushi a hankali ta ce, "Thank you so much, housemate." Hatta mance rabon da ta kira sa da hakan a gabansa. Shi dai kallon ta kawai yake yi, can ya ce, "Ban fahimci dalilin da yasa yake min godiya ba." Langwaɓe kai ta tana murmushi tana kallon sa, ya ce, "Za ki sani." Tun direban ya sauka daga motar, ya zaga boot. Jay ya sauka shi ma ya nuna masa luggage ɗinta. Kalisan na sauka daga motar, yaran maƙotansa na ƙyallara ido suka ga ita ce. Suka taho da gudu suka bebe ta suna oyoyo oyoyo. Jay da ya juya yana kallon ikon Allah. Yaran ta haɗa da akwatin nan da suka shiga motar shi gida. Duk suka fara rige-rigen ɗauka. Ta juya ta kalli Jay tana murmushi ta ce, "Za ka shiga ciki ne?" Ya rungume hannunsa ya ce, "A'a. Amma da yamma zan zo insha Allah." A hankali ta ce, "Allah ya kai mu." Murmushi ya ce, "Amin Halisa." Ita ma murmushin da ita ce, "Amma za ka ɗan kwana 2 a Kano kafin ka koma Bauchi ko?" Ya ce, "A'a, gobe zan tafi in Allah ya yarda. Mai martaba ya dami yadda kwanan nan muke tafiya daban-daban da ni da AJ. Ba kamar yadda muka saba ba. Kin san mun ɗauki watanni ba ma tafiya tare, kuma ba haka muka saba ba. Duk tafiya tare muke yi da shi. So mai martaba ya damu game da hakan. Yana tunanin ko muna da wani issue ne da muke ɓoye masa. Muna tuƙi ya kira ni, na ce masa gobe za mu shiga Bauchi insha Allah." Kalisa da ta yi shiru tana kallon sa. Can ta sauke idanta ta ce, "To Allah ya kai mu gobe." Ya ce, "Amin." 50,000 kuɗin Najeriya ya ɗauko a gaban motar, da alama direban ya sa ya taho masa da shi, ya miƙa mata ya ce, "In case kina buƙatar wani abu, Kalisa." Kalisa ta zaro ido ta ce, "A'a, ni babu abin da zan buƙata wallahi." Juyawa ta za ta bar wajen, ya ce, "Halisa." Ta juyo amma bata ce komai ba. Ya ce, "Ba na son kina min haka. Ba ni na baki ba?" Ta marere ta ce, "Wallahi ni babu abin da zan yi da kuɗi. Baya ga haka ma ina da kuɗi a account ɗina. Dan Allah ka yi haƙuri ka bar shi, na gode." Ya ɗire ya ce, "Kin ji na tambaye kina da kuɗi ko baki da shi? Ni na baki, ki amsa, bana son musu." Kalisa ta yi shiru tana kallon sa, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi sosai ganin kallon da yake mata. Ta ɗan suna ta amshi kuɗin a sanye ta ce, "To, na gode. Allah ya saka da alkhairi." Bai jira ya gama sauraron ta bai ce, "Ki gaida su Umma, sai na shigo an jima insha Allah." Ta gyaɗa masa kai tana kallon sa. Ya zaga ya buɗe front seat ya shiga. Jiki a sanye ta juya za ta shiga gida.
Ta gama mishi ta da Mama Zubaida suna leƙo su ta bakin ƙofa da 'ya'yansu gaba ɗaya. Sai a sanan ta lura da sabuwar ƙofar da aka saka a entrance ɗin shiga gidan nasu. Lokaci ɗaya su Mama Zubaida duk suka bar bakin ƙofar. Ta kalli yaran da suka shiga mata da akwatin nan ta. Duk suna tsaitsaye a ƙofar gidan suna kallon ta. Ta ce, "Nan da mintuna 30 ku shigo ku amshi tsarabar ku, kun ji?" Murna suka fara yi gaba ɗaya suna tsalle. Ita dai ta yi murmushi ta ƙarasa ta shiga cikin gida. ‘Ya'yan kishiyoyin babu ta suka taho da gudu duk suka rungume ta. Suna mata oyoyo cike da farin ciki. Dama iyayen ne suka hana su fita ƙofar gida su je wajenta. Kalisa ta ce, "Ba ku je Islamiyya ba ne?" Dan mama ta mai suna Suleiman ya ce, "Ba a biya mana kuɗin wata ba, anti." Kalisa ta ce, "Nawa ne kuɗin watan?" Ya ce, 3,000 ne. Kalisa ta kalli Anti Farida da ta fito daga cikin ɗakin Umma. Ta tafi cike da farin ciki ta rungume ta. Anti Farida dai sai murmushi take yi, ta ɗago kanta tana kallon ta. Gani yadda ta yi kumari sai wani sheƙi fatar ta take yi. Anti Farida ta ce, "Sannu, ya hanya Khalisat? Junaid ɗin na ƙofar gida ne?" Khalisat ta buɗe ido ta ce, "Jawad fa na ce miki, ba Junaid ba. Ai ya ma tafi, ya ce sai da yamma zai dawo. Anti, su Islam sun tafi Islamiyya ne? Umma fa?" Anti Farida ce, "Sai Islam na Islamiyya, Umma tana ɗaki." Khalisat na murmushi ta ce, "To ina zuwa. To ina zuwa ba su Suleiman kuɗin wata." Daga haka ta koma gurin yaran da ke tsaye sun yi cirko-cirko a tsakar gida suna kallon ta. 50,000 ɗin hannunta ta cire 3,000 ta miƙa wa Suleiman don shi ne babba a cikinsu. Sauran ƙananan yaran maza da mata haka ta dinga bin su tana ƙirga 3,000 3,000 tana miƙa musu. Nan take sai da ta raba musu da 36,000. Suka dinga cewa saura Munzali, Kalisa ta ce in ya dawo ya same ni sai in basa. Murna yaran suka dinga yi a tsakar gida. Ta juya ta kalli inda kishiyoyin Umar da suke zaune a bakin ƙofar su, kowace ta taɓe baki, gashi sai na so suke yi. Ga wani uban tagumi da Mama Zubaida ta zauga. Karasawa ta yi har inda suke ta gaida su cike da girmamawa. A daƙile duk suka amsa mata kamar dole. Babu ya hanya, babu komai, sai ido da suke binta da shi. Kalisa ta juya ta tafi ɗakin ummanta, don Allah Allah take ta ganta. Tana shiga ɗakin ta rungume Umma cike da farin ciki ta ce, "Umma na, na dawo." Umma na murmushi ta ce, "To, sanda zuwa Kalisa, ya hanya?" Kalisa ta ce, "Alhamdulillah, baba na fa?" Umma ta ce, "Ya fita kasuwa." "Ahmad ɗin ya tafi ne?" Kalisa na murmushi ta ce, "Eh, ya tafi, ya ce sai yamma zai zo." Umma ta ce, "To, Allah ya kai mu." Umma dai kallon ta kawai take yi, gani yadda ta yi kyau sosai. Kalisa ta miƙe ta jawo akwatinta za ta buɗe, wanda tulin chocolate ɗin da jiya ya siya mata suke ciki. Ta ciro ɗaiɗaya za ta ba yaran maƙotan da suka shigo mata da kaya ɗaki. Ta haɗa ma kowane yaro da 1,000, don duk ba za su wuce su su 10 ba. Anti Farida ta kasa daina kallon Khalisat don ta ji daɗin yadda ta ganta sosai ba kaɗan ba. Anti Farida ta ce, "Ki gama da barban tsaraban ki je ga ruwa can zan juye mai ki wanka sai ki karya." Khalisat ta irga chocolate ɗin take yi don hada ne ayan kishiyoyin babu da take son ta cire. Ƙarfe 12 da 'yan mintuna ne ta shigo gidan, fuska babu yabo babu fallasa. Har ta cire gidanta za ta rataye saman igiya, ganin tsakar gidan cike da hayaƙi. Dan su mishi tana ta girkin sayarwar su ta fasa, ta nufi ɗakin Umma da gyalan a hannu. Ko amsa gaisuwa su mishi ta bata yi ba. Tunda Umma ta ji muryar Nene ta fara ma Kalisa ta mita ta ce, "Sai da nace ki je ki gaishe ta kafin ta samu labari kin dawo. Yanzu sai abin da ta manta ne ba za ta faɗa miki ba." Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 54. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.